Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tunda kowa ya fita sai Jidda ta zame a gadon ta kwanta, don kanta wani irin ciwo yake mata, har wani jiri-jiri take gani. Zuwa 12:30 gidan ya yi tsit, alamar kowa ya tafi. Har lokacin Jidda na kwance ta kasa barci, sai ma hawaye da take zirarwa har yanzu. Aliyu bai samu shigowa gida ba sai wajen 12. Gidan ya yi tsit, ba ka jin komai sai ƙarar gen da aka kunna. Sashin Maimunatu ya nufa, nan ma dai tsit yake, komai kuma a kashe. Bedroom ɗinta ya wuce, tana kwance ta yi lif tamkar mai barci. Amma idanunta biyu tana kuka mara sauti. Jin an buɗe ƙofar ya sa ta saurin share hawayenta cikin dabara kafin ya kunna wutar ɗakin. Cikin sanyinsa yake takowa gaban gadon yana faɗin, "Habibti, ba dai har kin yi barci ba?" Maimunatu na jin sa amma ta yi shiru, ya zauna a bakin gadon yana leƙa fuskarta. Kasa daurewa ta yi ta saki murmushi saboda hannunsa da ya tura a rigarta. Hannunsa ta janye tana tashi zaune cikin kumbura fuskar shagwaɓa. "Haba dai yaya, barci fa nake amma ka tada ni. Oh Allah, yaushe wannan malamar ta fara koyar ƙarya?" Ya ƙare maganar da jan hancinta. Dariya dai ta ce, "Ya gajiyar taro?" Ku za a tambaya ai Habibti, yanzun dai ya za a yi da ni?" Idanunta ta ɗan waro waje. "Yaya? A wajen me kenan?" "Komai ma madam. To yanzun dai tashi ka je ka yi wanka ka baza turare ka je wajen ƙanwata tana jiran ka. Ni kam sai jango, wallahi barci sosai nake ji ga gajiya." Matsawa ya jikinta yana murmushi, "Haba Hajiya ta, ko ɗan wanka ma ba za a tausaya a mun ba yau?" Maimunatu ta fara maraice fuska tana faɗin, "Allah yaya, baka ji jikina ba, ko ina ciwo yake yi, dan ma na samu zazzaɓin ya sauka ne fa." Cikin tausayawa ya kuma rungume ta yana ƙara jinjina mata da ƙaunarta mai girma da ke kuma ƙarfi a ransa tun da ya shigo ya fahimci kuka take. Amma kasancewar ta matar ƙwarai sai ta haɗiye ta tare sa da farin ciki. Shi kam ya ma za a yi ya wulaƙanta wannan baiwar, ai ta wuce hakan a gare sa. Yadda ya matse ta sosai ya sa ta sakin ƙaramar ƙara, da sauri ya sassauta mata riƙon tare da kallon fuskarta. Yadda ta tura baki gaba ya ba shi damar ɗora nasa a kai. Tun ma tana zame-zamen ba ta so har ta natsu ta ba shi haɗin kai. Bai bar ta ba sai da ya tabbatar jikinta ya yi sanyi da zuciyarta. Sannan ya kwantar da ita yana shafa matashin cikinta da ya fara ɗagowa. Addu'ar barci ya fara karanto mata. Ita dai tana ta kallon shi da ƙara jin ƙaunarsa musamman da kishinsa. Tana ji tana ganin yau za su raba shimfiɗa. Tunda ta zo gidan hakan bai taɓa faruwa ba. Sai dai idan tafiya ya yi. Amma ya za ta yi? Idan har ta kasance mai tsanantawa, sai dai ta saka kanta a damuwa da rashin kwanciyar hankali, don ba ta isa yin jayayya da hukuncin Ubangiji ba. Bayan ya shafa mata addu'ar ya kwanto jikinta, za ta yi magana ya ɗora hannunsa saman bakinta alamar ta yi shiru. Shirun kuwa ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Iska ya fara hura mata a kunne, a hankali ta fara lumshe idanunta. Sai da ya ga barci ya fara cin galaba a kanta kafin ya koma mata tausa. Daɗin hakan ya sa nauyin barci ya kwashe ta, dama ga shi gajiya ta mata ligif. Sai da ya tabbatar barcinta ya yi nauyi, sannan ya kuma tofe ta da addu'a, ya gyara mata kwanciya. Ya kashe fitilar ya fice yana murmushin da shi kaɗai ya san ma'anar kayansa. Nasa sashin ya nufa wanda ya kasance a tsakiyar na su Jidda, amma shi fa falo ne kawai da bedroom, shi ma kuma yau ne zai fara amfani da shi. Dan da a ɗayan bedroom ɗin sashin Maimunatu yake. Bayan ɗaura aurensa da Jidda kuma ya gyara nasa, duk da bai taɓa kwana ba sai kuma yau. Komai an saka, ba ka jin komai sai ƙamshin sabon kaya da na turaren da Maimunatu ta saka. Bai wani ɓata lokaci ba ya shiga wanka ya fito. Jallabiya fara ƙal mai gajeren hannu ya saka, ya ɗan saka turare ya fito. Gen ya je ya kashe, sai ma ya ga an maido wuta, wanda yake kyautata zaton yanzun suka kawo ta.
Canzawa ya yi sannan ya doshi sashin. Garin ya kuma yin tsit don ɗaya ta kusa sosai ya yaba da ƙoƙarin iyayenta. Sai faɗar masha Allah yake yi, komai ya gama dacewa da sashin. Sai da ya leƙa bedroom ɗin farko ya ga babu kowa, sai dai nan ma komai tsaf yake. Ga ƙamshi mai daɗi yana tashi, ɗayan ya nufa inda ya hango Jidda kwance a kan gado. Ta wani takure waje ɗaya. Bata daɗe da yin barci ba don fuskar ta ma jiƙe take da ɗanyen hawayen da ya kuma tabbatar masa hakan. Sassanyar ajiyar zuciya ya sauke yana zama kusa da ita, ya kai hannu ya ɗauke gyalen da ya ɗan rufe mata fuska kaɗan. Babu wata kwalliya mai yawa a fuskarta sai ma ruwan hawaye da ke jiƙe da fuskar. Murmushi ya yi a ransa yana jinjina ƙaunarta da kuka. A kan Murmushi ya yi a ransa yana jinjina ƙaunarta da kuka. Akan ce ya cika saurin kuka amma ya lura Jidda senior ɗinsa ce. Yadda jijiyoyin kanta suka tashi sai ya fahimci ba ta da isasshiyar lafiya. Ya kai hannunsa saman goshinta. Hakan ne ya saka Jidda farkawa ta buɗe idonta. Da sauri ta tashi zaune jikinta yana ɓarin tsorata. Saurin riƙo hannunta ya yi don ya lura tsorata ta yi. Relax Hajiyar tsoro. Duk da ta fahimci shi ne hakan bai saka ta nutsuwa ba don bata saba kusanci da wani namiji irin haka ba. Balle a ce su kaɗai ne a wajen. Muryarta na rawa alamar tahowar kuka ta ce ina yini? Murmushi ya yana sakar mata hannu sai dai a ƙasan ransa yana mamakin ta yadda take masa bai kama da wadda ta taɓa aure ba. A ɓangaren ciwon ta kuma alhamdulillah sun samu mafita ai. Duk da ba za su ce ta dawo normal ba lokaci ɗaya, ciwo shi ke shigar bawa a lokaci ɗaya. Sauƙi kam sai a hankali. Kallonsa ya kuma maidawa kanta, tana sanye ne cikin lafaya orange da ɗigo-ɗigon blue. Ga ainihin kitson bare-bari a kanta, sai ta koma masa kanuri sosai. Ki bar kukan nan haka don Allah. Kin ga ma kanki ciwo yake yi har ma da zazzaɓi. Tashi ki canza kayanki na kawo miki magani ki sha. Bai jira amsar ta ba ya tashi ya fita, kukan da ta ci gaba da rerawa ita ko. Babu abin da ke cin zuciyarta sai kewar 'yan uwanta da ummanta. Ji take tamkar ta yi tsuntsuwa ta koma gare su. Har ya dawo bata motsa ba balle ta canza kayan, bai ce mata komai ba. Ya ajiye kofin hannunsa da ke ta tiriri da magani. Akwatin da aka kawo ta da shi ya buɗe. Kayanta ne na sakawa sai kayan barci kala uku a sama. Ta farko dai ta cika ƙanƙanta, sai ɗaya kuma wando da riga ne amma suna da kauri. Su ya fito ya maida akwatin ya rufe ya dawo bakin gadon. Ya zauna kusa da ita sosai, ji tai kawai ya ɗago ta ya saka ta a jikinsa. Duk sai ta kuma daburcewa, bai ce da ita komai ba ya fara warware lafayar jikinta. Blue ɗin rigar ciki mai dogon hannu da ta bi jikinta ta Blue ɗin rigar ciki mai dogon hannu da ta bi jikinta ta bayyana komai, saurin kare ƙirjin da ta yi. Don rigar sosai ta fidda surarta. Sheikh Aliyu ya yi murmushi mai sauti da yin magana cikin raɗa. A'a Ƙurratul Ain, bar wahalar ɓoyewa, na riga da na gani. Ba ƙaramin kunya ta ji ba, don haka ta yi saurin ƙudundunewa. Don haka ta yi saurin ƙudundune jikinta tana gyara lafayar. Yi haƙuri, wasa nake, ban ga komai ba. Tashi ki canza kayan ki sha magani ki kwanta ki huta, kin ga har ɗaya ta yi. Nan da minti 3 kuma zan dawo na canza miki da kaina idan baki yi ba. Yana gama faɗa ya tashi ya fita. Da ƙyar ta iya saukowa a gadon, ta buɗe akwatin ta ɗauki hijab sannan ta ɗau kayan barcin da ya ɗauko ta shiga bayi. Kusan mintuna 10 ta fito hannunta riƙe da kayan da ta cire. Aliyu da ke zaune ya ɗago yana kallon ta, ya ɗago ido yana kallon ta, tsaye ta yi a kusa da tsakiyar ɗakin, ta kasa ƙarasowa, ta dukar da kanta don sai yanzu ta gan shi. Na taso ne? Ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri ta ƙaraso har tana haɗawa da sassarfa, shi abin ma dariya ya bashi amma sai ya danne. Ya yi guntun murmushi kawai. Kayan ta ɗaura saman akwati kafin ta zo ta zauna a ƙasa saman kafet ɗin da ke jikin gadon. Shi ma saukowa ya zauna kusa da ita tare da bata tea ɗin. Kanta da ke duƙe ta girgiza masa alamar ta ƙoshi. Hannu ya saka ya ɗago haɓarta ta lumshe idanunta don ba ta son su haɗa idanu. Saukar leɓɓansa kawai ta ji a bakinta don haka ta yi masifar rikicewa jikinta ya hau rawa. Tana yunƙurin zamewa amma babu dama. Cikin sauke numfashi ya janye bakinsa yana faɗin to yaya za ki sha yanzu ko kuwa na kuma wani abun? Da sauri ta ce zan sha ɗin.
Dariya ta so kuɓuce masa yadda ya ga ta yi da fuska ga hawaye na tsiyaya kamar an buɗe famfo. Jikinta kuwa banda tsamar tsoro babu abin da yake yi. Kofin ya kuma ɗaukowa ya bata, babu musu ta amsa ta fara sha da yake babu zafi sosai. Dandanan ta sha da yawa sannan ta ajiye. Bai takura mata ba ya bata maganin da sai da aka sha fama sannan ta sha. Don Jidda ba ta son magani sai dai dole. Daga bata magani gara kai mata allura a wuce wajen kawai. Tashi ki kwanta to. Bata yi musu ba ta miƙe ta hau gadon ta kwanta a matuƙar takure. Addu'a ya yi mata ya tofa a hannunta ta shafa, shi ma ya tofa mata yana faɗin Allah ya tashe mu lafiya amarsu. Ita dai Jidda kanta kaɗai ta iya ɗaga masa ta lumshe idanu, shi kuma ya miƙe ya fita har da kashe mata wuta tamkar gaske. Ganin hakan ya sa ta sauke nannauyar ajiyar zuciya da faɗin alhamdulillah a fili. Aliyu da ke tsaye bai fita ba yana jin ta sai ya saki murmushi. Bai yi motsi ba yanda za ta ji sa, so yake sai ta yi barci. Cikin sa'a kuwa ya ji numfashinta ya fara sauka a hankali alamar ta yi barci. Dan tattare take da gajiya ga rashin samun barcin da ta yi na kwanakin bikin nan da damuwar mahaifinsu. Wayarsa ya ciro a aljihu ya danna, da hasken sikirin ɗin ya yi amfani ya taka zuwa gaban gadon a hankali. Ya ja kusan mintuna 3 yana ƙare mata kallo duk da a cikin hijab take, kafin ya sauke numfashi tare da zare mata hijabin cikin dabara. Shi ma ya zagaya ɗayan gefen ya kwanta yanda ba za ta ji motsinsa ba, balle ta farka. Hajiya Deluwa na hakimce a falo, ta ringa jin shigowar motoci ana rabka buɗa. Mamaki ne ya kama ta ta miƙe cike da masifa. Maƙwabta sun takura musu har da cewa ko ma uban waye ya haihu suka takura ma kunnuwanmu. Jin hayaniyar tamkar a cikin gidanta ne ya sa ta leƙawa, mamaki ya kama ta matuƙa ganin a harabar gidansu ne fa. Jikinta har ɓari yake ta fito cikin daka tsawa ta fara tambayar 'yan kawo amarya, kai lafiya kuka cika min gida da ihu? Ko dai ɓatan kai kuka yi ne? Wata hamshaƙiya a cikinsu ta daddage ta callara guɗa kafin ta kalli Hajiya Deluwa sheƙeƙe. Madam, mijin naki bai sanar da ke tauraruwarsa za ta shigo ba ne ba? Kan Hajiya Deluwa sai ya ƙara ɗaurewa yayin da can ƙasan ranta ke wani irin lugudan tsoro, jikinta sai tsuma yake yi. 'Yan kawo amarya kan ba su kuma bi ta kanta ba suka nufi sashin Jidda na da. Aka bar Deluwa nan tsaye. Jin tana neman faɗuwa ya sa ta saurin barin harabar gidan. Ta koma sashinta. Waya ta ɗauka ta kira Alhaji Garba har ta tsinke bai ɗaga ba. Bata haƙura ba ta sake kira. Yana ɗagawa babu ko sallama ta hau masa tambayoyi. Tsaki ya ja kafin ya ce in ma kin kwantar da hankalinki ai gidan zan dawo na kwana. Dan babu angon da zai guji ƙamshin amaryarsa a daren farko. Bai jira cewar ta ba ya yanke wayar cikin matuƙar gigita Hajiya Deluwa ta yi wurgi da wayarta. Cikin matuƙar gigita Hajiya Deluwa ta yi wurgi da wayarta saman tiles tana huci tamkar wata bijima. Wata ashar ta lailayo ta dire ta cire ɗan kwalinta ta ɗaure ƙugu alamar yau akwai bala'i kenan. Kiran sallar farko na asubahi malam ya farka. Haka ma Jidda motsinsa ne ya farkar da ita. A hankali take karanto addu'ar tashi daga barci. Sam ta ma manta a inda take. Jinta kamar a jikin mutum ya sa ta buɗe ido sosai. Gabanta ne ya faɗi. Jinta ɗare-ɗare a jikin Sheikh Aliyu. Ta yi ƙoƙarin jan jikinta amma sai ya kuma riƙe ta sosai. Wayarsa ya jawo a ƙasan fulo ya danna screen ɗin. Ya kawo haske. Ganin hakan ya sa Jidda cusa kanta a ƙirjinsa saboda wata masifar kunya da ta baibaye ta. Idanunsa ya lumshe yana murmushi bai ce komai ba ya kunna fitilar wayar sosai dan da alama an ɗauke wuta. Tashi ya yi zaune, Jidda ma ta samu ta miƙe tare da sauka ta ɗayan ɓangaren. Ta yi saurin cacumo hijabinta ta saka tana mamaki. Ya ma aka yi ta cire? Yaushe kuma ya Sheikh ya dawo ɗakin? Motsin shigarsa bayi ya sa ta waigawa ta kalli wajen. Ganin har ya shige sai ta koma ta kwanta. Tana shaƙar ƙamshin turarensa da ya bar mata. A haka ya fito ya same ta fuskarsa jiƙe da ruwa alamar ya yi alwala. Ya tako side ɗin da take. Kuluwa sarkin kuka. A tashi. Kuluwa sarkin kuka. A tashi a yi haramar alwala ko?
Daga kwancen ta ɗaga masa kanta, ganin ba za ta tashi ba saboda yana ɗakin. Sai ya kamo hannunta ya sumbata sannan ya fice da ce mata sai ya dawo. Sosai Jidda ta ji sumbar har a yatsun ƙafarta. Ta ƙanƙame jikinta tana matse shi waje ɗaya, ga zuciyarta tana wani irin kai kawo kamar za ta fito. Duk abin da baka saba ba a rayuwa yana da wahalar ɗauka. Gaba ɗaya Jidda ji take al'amuran malam sun mata girma. Tana da ilimi, sanin zamantakewar aure, amma ko kaɗan ba haka take tunaninsa ba. Da ƙyar ta iya tashi, jin ya fice, ita ma alwalar ta yo ta zo ta canza kayan jikinta zuwa doguwar riga. Aliyu na fita sashin Maimunatu ya nufa, zaune ya iske ta a bakin gado ta tashi. Shigowarsa ce ta saka ta waigowa tana kallon sa. Da sauri ta kau da kanta don wani abu ta ji ya tokare maƙoshinta. A take ta fara karanto sunayen Allah domin samun nutsuwa. Kai, kishi yana da zafi, amma tana roƙon Ubangiji ya bata jarumtar koyi da matayen Manzon Allah wajen yin mai tsafta. Hannunta da ya sumbata ne ya maido ta hayyacinta, ta saki murmushin ƙarfin hali ba tare da ta kalle sa ba. Gimbiya, gajiyar ce har yanzu? Kanta ta ɗaga masa ba tare da ta kalle shi ɗin ba. Kama ta yi ya miƙar tsaye, a hankali ta ce, "Na gode yaya." Ta raɓa ta gefensa ta wuce bayi. Bin ta yi da kallo har ta shige. Sauke ajiyar zuciya yana murmushi da girgiza kansa kafin ya juya ya fita. Aliyu bai dawo gidan ba sai da gari ya yi haske sosai. Lokacin Jidda har ta kammala azkar ɗinta, ta gyara ɗakin tsaf, ta saka turare. A ɓangaren iya gyara da girki ba ta da matsala, don mahaifiyarsu tsaye take a kansu tun suna ƙananunsu. Zuwa makaranta da suke bai hana ta tsayawa wajen koya musu dukkan abin da zai amfane su ba idan sun bar gabanta. Ga kuma lakca ta musamman da 'yar wayya ta ringa ma Jidda gabanin aurenta. Gawayin nan na kunnawa ta kunna, ta saka turare, sannan ta fito falo. Masha Allah ta faɗa. Ƙwalla na cika idonta da jin ƙarin ƙaunar Uncle Yahaya. Ba su da abin da za su biya. Ba su da abin da za su biya bawan nan da shi sai dai addu'a. Da kowane dangi za su zama irin Uncle Yahaya da zumunci bai lalace ba a wannan zamanin. Sai da ta gyara har kicin ɗin da ɗayan ɗakin kafin ta dawo ta fara ɗan kakkaɓe ƙurar da ba a rasa ba, don babu wani datti kam. Tana gamawa ta koma ɗakin da suka kwana ta shiga wanka. A lokacin ne Sheikh ya dawo, jin motsinta a bayi ya sa shi komawa nasa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.